Bashin da yake ciwo muna yayi yawa. Kuma bashin da ake ciwa ina tun kaga fa shekara 8 da Obasanjo yayi, shekara 7 da Jonathan yayi, shekara 8 da Buhari yayi, in ka haɗa shekara 24 kenan. To shekara 24 na a shekara ɗaya wannan president ɗinmu yanzu bashin da ya ciwo ya yi covering, ya rufe wa'annan bashin da suka ciwo a wannan shekara 8 ɗin a shekara 24. Haka za mu dinga cin gaba da bashin nan. Kuma ya ce ya cire fuel subsidy. Ina kuɗin namu na fuel subsidy? Wa aka bashi? Me amfanin kuɗin? Me ya kai da su? Hanya aka yi da su ko ina suke? Kuma in ka jirgin fa da yake hawa duk a duniya, duk president na duniya ko US, Joe Biden ba da wannan jirgin. Shekaran Joe Biden shekara 20 wannan jirgin da yake hawa. Kuma wanda yake da wannan jirgin duk duniya sai prime minister na Canada kai, sai kuma na North Korea. Su kuma North Korea suna yin jirgin ne da kansu duk duniya. Kuma motan da yake hawa, ba wani shugaban kasa wanda yake hawa na wannan motan. In ya je ai yana hawa Mercedes 100, muna gani ana nuno shi ai. Me yasa mu ba za mu dawo mu nutsa da kanmu bane? Kuma hanya ko ɗaya babu, hanya babu shi, hanya mota. Ka ɗauka daga nan, don duka ƙasar ma ni na san ta ai. Daga nan a ce za ka je Kaduna, babu hanya, hanyar an kasa gama wannan express ɗin nan. Ka ɗauka daga Diko za ka je Lambata, ka je Mina, daga Mina ka fita ta Bida, Makuwa, ka je Jaba, ka ce kana son Ilori, kana son Ogbomoso, Oyo, babu hanya kwata-kwata. Ka ɗauka ma daga Lagos ɗin da ya fito ɗin, daga Lagos ka ce za ka bi ta Ijebu Ode, ka fita ta Ijebu Ode ka je ta Olututu, sannan sai ka gangaro ƙasa. Kada ma kamin ka zo Ore ma babu hanya, bari tana ka ce daga Okitipupa za ka tafi Igbokoda, ba hanya. Sannan daga wani hanya ka biyo Ore Bini Express, kamin ka zo Okure ba hanya. Ka zo ka wuce har ka kawo a cikin Bini kamar matsala ne. Daga Bini ma ka ce za ka je Warri, matsala ne, wajen da ake ɗaukan mai. Daga Warri ka ce kana so ka je Patani ne, ka fita ta hanyar Bayelsa, matsala ne, ba hanya. Har ka je Port Harcourt ba hanya. Ka dawo ta haka ma daga wajen ka zo ta Elele, daga Elele ka zo Owerri, daga Owerri ka fita ka ce kana so ka zo Anambra, ba hanya. Har ka shiga cikin Onitsha ba hanya. Daga Anambra ɗin ka ce kana so ka je Nine Mile, bala'i ne. Za ka koma ta Enugu, ka fita ta Lokpanta, ka fita ta ka je har Aba, har ka fita ta Port Harcourt, ba hanya. Daga wajen kuma in ka ce za ka fito ta Nsukka ma, ta Obolo ko ta Otukpo ka bi, sai ka je asibiti. Ko ta nan ka bi ta kace ma za ka bi ta abun nan, ka ratse wannan hanyar ta Otukpa branch, ka wuce ka zo Ankpa, ka zo ta Lokoja. Kamin ka zo Otobe sai ka nemi doctor, ba ma wai sai ka je tukun abun nan, kamin sai ka ƙara ta Lokoja ba. Daga Lokoja kuma ka ce kana son Abuja. Daga nan kuma daga Akwanga ka ce kana so ka ga Jos. Ina ga daga ba sai in za ka je Bauchi sai ka nemi Panadol tukun ka sha daga cikin Jos kamin ka ƙarasa Bauchi. Sannan daga Bauchi ka ce kana so ka je Gombe. Ko babanka ne ya mutu, daga ka je sai ka fara zuwa asibiti kamin ka je a yi zana'ida. To mu kam wai ina kuɗin nan yake? Me amfani wannan kuɗin? Babu gonar da ake noma, ba mu ga komi ba, ba hanya, ba wuta, ba ruwa. Mai ɗin kuma kullum yana fitowa, ina ake kai kuɗin ne? Kuma fuel subsidy kwanda ma yana nan yafi muna, yana nan ana yi muna hanya. Fuel subsidy yana nan, Buhari ya bada wannan contract ɗin. To ina kuɗin ne suke? Wa yake da kuɗin? Kuma nawa ne kuɗin? Ba wanda ya sani. Irin an muna an mayar da mu irin waken Kaduna ɗin a ci shiru kawai. Mu ka haka za mu dinga ci a ci shiru, talaka yana cin ubansa, yunwa yana damun talaka. Ko da naji ciyaman wanda aka ɗoraren ciyaman, don wannan ɗori ne irin an ɗora ka kawai, ciyaman na APC wanda an ɗora shi, wai shi Ganduje, wai APC, wai Tinubu zai ci gaba har Mahdi ya sauka. Ai Mahdi zai sauka 2027, zai ga Mahdi, ƙuri'a zai ga Mahdi. Kai da baka kawo ko local government da baka ga mu sai Mahdi ya sauka, ka san waye Mahdi ko? Za mu nuna maka Mahdi, Allah kai mu 2027. Wannan yan patri banda ba ruwansu da yan arewa, kawai aljifun su suka sani kawai. Irin su Shehu Sani kenan, su Umbula wanda an baka wai vice president, da kana zagin shugaban ƙasa yana sayar da drug, yana menene, an zo an baka vice SA, ka karɓa, ka ce wai za ka yi serving Najeriya. Da me yasa baka ce za ka yi serving Najeriya ba? Kawai wanda yan arewa, wannan yan arewa ne wanda ya kamata mu cire su a zakka ma kawai, mu ajiye su su je can su ƙarasa kansu. In za su koma ma ko ina ma su je. Irin wannan mutane me amfani su? Kana ƙasa ba za ka iya kai. Kuma ka duba duk yan arewa na lokacin Buhari sun dinga zagin Buhari, amma yanzu wannan bala'in da yake gallaza muna bai fi na Buhari ba. Bulalan shi wannan fa kai da kafa duka duka yake, ba wajen da ba duka. Na Buhari ma dan hannu kawai yake duka, irin na yan makarantar firamare ɗin. Amma wannan gaba ɗaya kowa ya ji jikinsa. In ka je asibiti wani sun kwanta, yunwa ne kawai ya kai su asibiti, ba wani ba su da ko naira 10. Mutum bai ci abinci ba sai ya ce ya faɗi, sai ya faɗi kawai, jiri sai ya ɗauke sai ya kai asibiti, a ɗan ƙara masa ruwa daga doctor, ya ɗan samu ɗan kaza ɗayan bashi, sai ya lallaba ya dawo gida ya ɗan warke. Wannan bala'in har yaushe? Duk a komi da komi ka ta mai tsada, abinci tsada, mota in zaka shiga tsada. Wani irin bala'i zamu je? Kai talaka, ya kamata mu fito mu gaya kan mu gaskiya. Ni Gololo kutumar uban ɗauri, bana tsoron ɗauri, bana tsoron mutuwar ma buro uban ta a gida mutuwar ta ɗauke ni don uban.